العاملين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai rahama mai jin kai da ya mana arzikin kawowa wannan safiya mai albarka, wanda muka ayyana ta a matsayin safiyar da insha Allahu za mu yi wannan taro na walima domin taya ɗalibanmu waɗanda suka kammala karatun Alƙur'ani tun daga Fatiha har zuwa Suratun Nasi a gaban malamansu. Mu taya su murna akan wannan. Wannan babban abin murna ne. To, kafin in fara ce wani abu, ina farawa da yi wa manyan shugabanninmu, malamanmu, iyayenmu waɗanda suka samu halattowa wajen wannan gagarumin taro, muna fata Allah ya saka musu da alkhairi. To, an umarce ni da in miƙe in ba da tarihi takaitacce game da wannan makaranta. To, wannan makaranta, Madarasatu Ta'alimin Qur'ani wa Tajwid, wannan makaranta makaranta ce da babanmu Malam Ismaila Husaini ya assasa ta. Tarihinta dogo ne ƙwarai da gaske. Tunda an ce in bayar a taƙaice, zan yayyanke in kawo shi a taƙaice gwargwadon hali insha Allah. Wannan makaranta ta fara daga gidan shi. Kamar yadda muka sani, Allah Subhanahu wata'ala ya wajabta wa kowane uba karantar da 'ya'yan shi. Duk wani uban da ya haifi ɗa, Allah ya wajabta masa karantar da wannan ɗan. In har ba zai iya ba, to ya wakilta wani ya nemo wanda zai karantar mishi. Wannan wajibi ne daga Allah cikin sunna da Alƙur'anin Allah. To, malam ya fara karantar da 'ya'yansa a cikin gidansa. Da abin ya girma, ya fito zaure, ya ci gaba da karantarwa a zaure, wanda zauren nan ya fara tun daga Anguwan Jumare. Lokacin yana Anguwan Jumare, har makota suka fara kawo 'ya'yansu. To, da Allah ya kaddara mishi ƙaura daga Anguwan Jumare ya dawo Anguwan Bawa, bai gushe bai ci gaba da karantar da yara a zaurensa. Makota na kawo 'ya'ya, har zaure ya zo ya yi kaɗan. Da zaure ya yi kaɗan, sai aka fara shawarar ina za a kai makarantar. Wannan kuma ya faru tun daga shekara ta 1991, in dai ba na manta ba. A wannan shekara ne malam ya fara tunanin ya kamata a expanding makarantar, a buɗa ta. Yana ci gaba da kula da makarantar, sai Allah ya kawo lokacin da malam ya yanke shawara, bayan ya gama School for Higher Islamic Studies, ya ce ya kamata ya ɗora ya ci gaba da karatu. Sai ya yanke shawara ya sayo form na diploma, Advanced Diploma Arabic Islamic Education. Sai ya tafi School for Higher Islamic Studies wanda suke wannan karatu a Sarkin Mangu Jos, ya koma karatu. To, lokacin da zai koma ne sai ya ce, to wa zai ba wannan makarantar ya kula mishi da ita don kar ta mutu? Sai ya kira ni. A lokacin ni kuma an ɗauke ni aikin koyarwa kenan ba daɗewa a 1992, ina aiki a Luguna. To, sai ya zauna tare da shugaban malamai na wannan reshi a wancan lokacin, ya za mu yi da wannan makarantar? Malam Sani Haruna, Allah ya gafarta masa. Sai ya ce, to ai ya kamata a ɗauko Abdullahi a bashi wannan makarantar. Sai ya ce, to haka za a yi. To amma kuma ai yana aiki yanzu, yana Luguna. Sai malam ya ce abun mai sauƙi ne, ya kamata a nema mishi transfer. Dalilin bari na Luguna kenan. A ƙungiyance aka je education office, aka nemi yadda za a yi a yi mun transfer in dawo daga Luguna. Ya aka mun transfer zuwa Ɗan Jaba. Daga Ɗan Jaba ne zan riƙa hawa keke in mun tashi a karatun safe in je gurin aiki na. To, Allah da ikonsa muka ci gaba da wannan aiki a wannan makaranta. Makaranta ta yi faɗi, aka buɗe azuzuwa a masallaci, aka buɗe azuzuwa, guri yayi kaɗan, aka buɗe a zaururruka. A taƙaice dai yanzu haka wannan makaranta tana da azuzuwa guda 21. A nan masallaci yanzu haka muna da azuzuwa guda tara. A can a layin Burji, makarantar mata, muna da azuzuwa guda biyar. A can layin Nasarawa muna da azuzuwa guda shida. In an haɗa za a samu azuzuwa guda 21. Makarantar tun da ta fara karatu a wannan lokaci aka ci gaba da karantarwa.
Da yanzu haka tana da ɗalibai guda 800 cif cif a bisa enrollment ɗin da muke da shi a ƙasa, ɗalibai guda 800 a cikin wayannan azuzuwa. Muna da malamai guda 25 waɗanda suke kula da wayannan ɗalibai. Kuma a irin wannan program na yaye ɗalibai, mun yaye ɗalibai karo biyar, wannan shine na shida. A yayewa na farko mun yaye ɗalibai bakwai, a yayewa na biyu mun yaye ɗalibai guda 11, a yayewa na uku mun yaye ɗalibai 63, a yaye ɗalibai na huɗu mun yaye ɗalibai 18, a na biyar mun yaye ɗalibai 49. To sai a wannan wanda ake yi yau, ɗaliban da muka yaye wanda yau muke taya su murnan yin wannan karatu guda 29 ne. Jimilla idan aka yi lissafin ɗaliban da wannan makaranta ta yaye tun daga farko, an yaye ɗalibai 177 daidai. Muna fata Allah ya masu albarka. Dole ne mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala a bisa wannan ni'ima da ya mana, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a karantar da Alƙur'ani. Sayyidina Uthman bin Affan shine ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, in ba na manta ba. Fiyayye a cikin ku wanda bi alkhairi wanda ya koyi karatun Alqur'ani ya koya wa wani. To jama'a, wallahi iyayen yara da suka ba mu haɗin kai, suka tsaya suka ci gaba da aiki na turo 'ya'yansu, dole ne mu yi musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Wa'annan yara da aka yaye, muna fata Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Sannan malaman nan da suka jajirce suna ta wannan aiki na karantarwa ba dare ba rana, muna fata Allah ya saka musu da alkhairi. Malam da ya assasa wannan makaranta har yanzu bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen monitoring ɗinmu. Malam yana tsaye akan ƙyas, in yi wani abin da ya kamata ya sa baki don ya ga abubuwa sun inganta, malam baya ƙasa a gwiwa sai ya jawo hankalinmu. Wannan shine mentor. Kuma kullun dama ɗa in yana aiki, baban shi na kallon shi, yana sa masa ido, yana gyara masa, to aikin ya fi kyau. Muna fata malam Allah ya ƙara ma rayuwanka albarka, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya sanya maka a mizani. Duk wanda ya yi dalilin wani ya fahimci addinin Musulunci ya shiryu, Annabi ya ce khairul, ya ce wa Sayyidina Aliyu khairul laka min humurin ni'ami, ko a lokacin da ya aike shi ya ce la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'ami. To haka nan ne wanda duk kai dalilin karantar da shi mutum ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya maka alkhairi da ka mallaki jajayen raƙuma. To jama'a, ko da iyakan mu da muke nan ɗaliban wannan malami da ya kafa wannan makaranta muka ɗausani wannan karatu a ciki, muka gane daɗin Alƙur'ani, ai kaga malam ya samu alkhairi mai yawa. To abin da zan kira wayannan ɗalibai da suke graduating yau shine kar su ɗauka don sun yi wannan sun kammala. A'a, a juya da ɗaukan hadda, a yi ƙoƙarin haddace Alƙur'ani ɗin. Muna fata kamar yadda yake a cikin malaman, duk malaman da suke karantarwa a makarantar daga cikin ɗaliban makarantar ne. Kun ga abu ya yi kyau yadda ya kamata. Muna fata Allah ya ƙara wa rayuwarmu albarka. Wannan walima muna fata Allah ya sa kamar yadda aka zo lafiya, kowa Allah ya mai da shi gida lafiya. Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah ya ƙara ma rayuwarmu albarka. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Adam, Allah ya saka da alkhairi. Takaitaccen tarihin wannan makaranta mai albarka kenan daga bakin shugaban wannan makaranta, Malam Abdullahi Lawal, kuma chief imam na masallacin Alhufaz na Juma'a da ke garin Unguwan Bawa. To alhamdulillahi, kafin mu je ajanda na gaba, ajanda na shida kenan. A wasu ba su sani ba saboda ba su taho da wuri ba ko yanzu su iso. Akwai gagarumin nasara da alkhairi da ya same mu da safiyan safen nan. Zuwan mu nan ke da wuya, Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddari wata baiwar Allah ta zo nan wajen ta karɓa addinin Musulunci. Da sunanta Juli ne kowa ne? Da sunanta Yunis. To kuma shugaban majalisar malamai na wannan karamar hukuma shi ya lankwanta mata kalmar shahada, taka canza suna daga Yunis zuwa Aisha.
To muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya albarkaci wannan musulunta tata. To alhamdulillah, za mu je ajanda na shida, shine waƙe na wannan makaranta da za mu ji daga bakin ɗaya daga cikin malaman wannan makaranta, Malam Saminu Musa. Wata akwai bambanci da ke tsakanin waƙa da waƙe. To wannan za mu ji waƙe ne wanda shi wannan malami ya rera ma wannan makaranta da malaman wannan makaranta don ƙara samun natsuwa da nishaɗi. Malam Saminu Musa, bismillah, kana da minti 5 a takaicen takaitawa.
A Suleiman Mamuda shi ma yana nan a Facebook, idan ai searching za a duba, za a ga wannan shafi, shi ma yana haskawa kai tsaye gaba ɗaya. Ok. Shi ma yana haskawa, ana haskawa kai tsaye insha Allah. Kuma ɗaya daga cikin 'yan midiya na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna shine shugaban social media na unguwan Bawa cikin gari insha Allah. Na Mamuda Suleiman.
Na'am. Sai ɗalibi na gaba shine Huzaifa Nuhu. Huzaifa Nuhu. تفضل مشكورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم به توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Sai ɗalibi na gaba shine Amir Hamis. Amir Hamis.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي، قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادته أحدا، بعبادة ربه أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Insha Allah ɗalibi na gaba kuma shine na ƙarshe, shine Yusuf Sulaiman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به أرحام إن الله كيف يشاء. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Da dai mun ce shine ɗalibi na ƙarshe, amma akwai sauran guda ɗaya. Ita ce Fatima Abubakar. Ana ce ɗalibi sura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله.
To har yanzu da ya haƙuri, an yi mantuwan ɗaliba guda ɗaya, ita ce Rukayya Sa'ad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
Shine ajanda ta ƙarshe a cikin wannan ajanda. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah marratan thaniya. Alhamdulillah, wannan shine ajanda na watan biyu, karatun Alkur'ani mai girma daga bakin wasu daga cikin ɗalibai, wanda mun saurari ɗalibai guda 12 wanda sun zo sun rera mana karatun Alkur'ani mai girma. Allah ya saka musu da alkhairi. To alhamdulillah, suna cikin wannan karatu, Allah ya ƙara haskaka wannan waje da gingima gingima manyan baƙi, manya-manyan malumanmu da sarakuna. Farko dai akwai shi a mataimakin shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya mai albarka na karamar hukumar Lere, Ustaz Malam Mustapha Sani. Malam, muna maka barka da zuwa. Sannan akwai shi kalifan watan Malam Safwan, kalifan Malam Lawal mai wa'azi, ɗaya daga cikin malumanmu masu albarka na wannan gari. Akar makallahu, muna maka barka da zuwa. Ga kuma na'ibin limamin Juma'a kuma chief imam na ratibanci na masallacin tasha, Malam Musa Umar, shi ma muna masa barka da zuwa. Akwai ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu na wannan gari ko na wannan jiha ma baki ɗaya, Malam Yahuza Hamza, muna maka barka da zuwa akan makalla. Akwai mai girma gado da ma sun samu naka, Alhaji Basiru Husaini, ranka ya daɗe, Allah ƙara girma, muna maka barka da zuwa. Akwai wazirin Yalwan Bawa, Alhaji Lawal Garba, ranka ya daɗe, muna maka barka da zuwa. Sannan ga ɗaya daga cikin matasan malamanmu, Malam Kabiru Hudu Abu Khadija, kai ma muna maka barka da zuwa. Sannan ga ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu, shugaban Hilaku Zikirin Lahu Tabaraka wa Ta'ala na wannan karamar hukuma, Malam Naziru Aliyu. Akan makalla, muna maka barka da zuwa. Ga kuma chief imam na masallacin Juma'a na gidan Tandama, wanda ake kiran masallacin Ma'azu ne Masjidu Usman bin Affan, Ustaz Malam Rabi wa Zakariya, muna maka barka da zuwa. Sannan akwai watan ɗaya daga cikin shugabanni na rundunar agaji na wannan jiha baki ɗaya, shine financial secretary na rundunar agaji na wannan jiha baki ɗaya, kuma ɗaya ne daga cikin malamai na makarantarmu da ke Saminaka, kuma sakataren kwamitin wa'azin matasa na wannan ƙaramar hukuma, Malam Isa Saya, kai ma muna maka barka da zuwa. Sannan ga shugaban makarantar Riyadul Huffaz, hamshakiyar makarantar nan Riyadul Huffaz Littafizul Qur'an da ke garin Saminaka, Malam Muhammad Bello, Allah ya ji kan Malam Bello, muna maka barka da zuwa. Da sauran dai baki wanda lokaci ba zai bari mu ta ambatansu ba saboda yanayin lokaci, muna makuwa fatan alkhairi da barka da zuwa. Yanzu za mu shiga ajanda na uku, jawabin maraba da baki Daga bakin publicity secretary na wannan makaranta, Malam Sani Muhammad Bawa, wanda ɗalibai suke masa inkiya da Malam Sukuni, shi zai zo ya mana barka da zuwa ga manya-manyan bakin da Allah madaukakin sarki ya kaddare su da isowa wannan waje. Malam Sani, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kama wannan rana ta ranar Asabar a wannan katafariyar makaranta ta Madrasatu Ta'alimil Qur'an wa Tajwid, unguwar Bawa, wanda mu'assasinta Sheikh Ismail Hussein unguwar Bawa ya kafa wannan makaranta. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa malam lafiya. To alhamdulillahi, jawabi na maraba da baki wanda aka kira ni domin in gabatar a wannan guri. Da farko muna wa kowa barka da zuwa, musamman shi shugaban karamar hukumar Lere na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Ustaz Ismaila Husaini, yana nan a wannan guri. Muna wa malam barka da zuwa. Sannan a tare da malam akwai chief imam na masallacin Juma'a, wato kuma mataimakin shugaban majalisar malamai na karamar hukumar Lere ta biyu, Ustaz Malam Mustapha Tsani unguwar Bawa gari, shi ma malam ya zo, muna yi malam barka da zuwa. Sannan a tare da shi akwai chief imam na masallacin tashar mota, sannan kuma na'ibin masallacin Juma'a na ɗaya na wannan gari unguwar Bawa da kewaye, Malam Musa Umar, muna wa malam barka da zuwa. Sannan har yanzu akwai shugaban malamai na reshen unguwar Bawa tasha, Malam Yusuf Abubakar, shi ma ya bayyana wannan guri, muna wa malam barka da zuwa. Sannan har yanzu ga shugaban malamai na reshen unguwar Bawa cikin gari, Malam Rabi'u Wai Zakariya, Malam Rabi'u Adam Marwa, shi ma yana na wannan guri, muna wa malam barka da zuwa. Sannan akwai mai girma kato da masu sami naka Yariman Yalwan Bawa, Alhaji Basiru Husaini, shi ma ya zo wannan guri, muna yi wa malam barka da zuwa. Har ila yau akwai shugaban Hilaku Zikiri na karamar hukumar Lere, Ustaz Naziru Aliyu unguwar Bawa, shi ma zo wannan guri, muna wa malam barka da zuwa. Har ila yau akwai khalifan Malam Lawal mai wa'azi, Malam Safwan Khalifa, muna yi wa malam barka da zuwa. Sannan har yanzu akwai manya-manyan malamu na wannan gari, Ustaz Malam Yahuza Hamza, shi ma malam muna yi masa barka da zuwa. Har ila yau akwai wazirin Yalwan Bawa, Alhaji Lawandi Abubakar, shi ma muna yi wa shi barka da zuwa. Akwai chief imam na masallacin Usman bin Affan da ke garin unguwar Bawa, Malam Rabiu Wai Zakariya, shi ma malam muna yi masa barka da zuwa. Har ila yau akwai wakilin sarkin Yalwan Bawa, Alhaji Saminu Musa, ga wakilin shi nan ya zo, shi ma muna yi masa barka da zuwa. Har ila yau akwai ɗaya daga cikin manyan malama masu wa'azi a wannan jiha mai albarka ta jihar Kaduna, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, shine Ustaz Kabiru Hudu Abu Khadija unguwar Bawa gari, malam muna yi masa barka da zuwa. Har ila yau akwai shugaban makarantar Riyadul Huffaz li Tahfizul Qur'anil Karim da ke garin Saminaka, Malam Muhammad Muhammad Bello Adam Saminaka, shi ma muna yi masa barka da zuwa, tare da sakataren kuɗi na jihar Kaduna na ƙungiyar agaji da ke majalisar jihar Kaduna, Malam Isa Saya, shi ma yana nan a wannan guri, muna yi masa barka da zuwa. Har ila yau da manya-manyan mutane irin su malamai ɓangaren mata da muka gayyato su, irin su Malama Suwaiba da su Malama Fatima da su Malama Rukayya da su Malama Uwa da sauran masu Malama Mai Riga, duka muna yi wa kowa barka da zuwa, da sauran mutane ga baki ɗaya da aljanu da mutane duka wanda suke wannan guri, muna yi wa kowa barka da zuwa.
Har ila yau sannan kuma ga shi shugaban makarantar shi ma yana zaune, shi ma malam tintin muna tare da shi a nan. Muna yi wa malam barka da zuwa da shi da mataimakin shi da shugaban rundunar agaji na garin Unguwar Bawa, Malam Alkasim Ishaq Ahmad, shi ma malam muna yi masa barka da zuwa, da sauran manya-manyan mutane wanda lokaci ba zai ba mu dama domin mu bayyana su ba. Duka kowa da kowa muna yi masa fatan wanda suka zo wannan guri, Allah Ubangiji ta'ala ya mai da kowa gidansa lafiya. Muna yi kowa barka da zuwa wannan guri, da mutane da aljanu da mala'iku da suke wannan guri, duka kowa da kowa muna musu barka da zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun saurari jawabin maraba da baki kenan daga bakin sakataren watsa labarai na wannan makaranta mai albarka, Madarasatu Ta'limul Qur'an wa Tajwid Unguwan Bawa li Jama'ati Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, allati asasaha Al-Sheikh Ismail Idris bin Zakariya Jos, tagammadahu Allah bi rahmatihi. Yanzu a gurguje za mu tafi a ajanda na huɗu, jawabin shugaban kwamiti na shirye-shiryen wannan walima mai albarka, wanda yana daga cikin tsare-tsare da wannan makaranta ta tsara. Duk wani aiki da ya taso, akwai kwamiti da ake samarwa don ganin aikin ya tafi yadda ya kamata. Da wannan shekara mun sanya malam
أعوذ بالله من الشيطان. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنون الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. صدق الله العظيم.
Allahu akbar.
صالحة أو من وهبها الله بزوج صالح. وفي الزواج علوما لا يعلمها إلا المتزوجين. الزواج له فوائد عديدة، ومن فوائده السامية يشبع الزوجين ما خلق الله تعالى من الفطرة في أجساد بني آدم. ومن فوائده يصحح أذهان بني آدم. ومن فوائده أيضا يزيد السكينة على بني آدم. تزوجوا أيها الأحباء. قد صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: النكاح سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال أيضا: تزوجوا الودود الولود. أيها الأحباء، فقد أصبح شبابنا وفتياتنا اليوم يتخذون الزنا زينة ويفتخرون بمعصيتهم ولا يبالون بما أعد الله لمن أصر في معصيته. أيها الآباء والأمهات، لا تمنعوا فتياتكم أن يختاروا زوجا من لا يحبونه، ولكن ابحثوا عن حاله. إذا كان من ترضون دينه وخلقه فزوجوها له، وإذا كان من
وكن مستفيدا كل يوم زيادة من العلم، واسبح في بحور الفوائد. تفقه فإن الفقه أفضل قائد إلى البر والتقوى وأعلى قاصد. هو العلم الهادي إلى سنن الهدى، هو الحصن ينجي من جميع الشدائد.
فإن فقيها واحدا متورعا
Na minti 5, kuma ɗaya ne daga cikin malaman wannan makaranta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya kaddari kawowanmu wannan rana na Lahadi na Asabar, ba don komai ba sai don gabatar da walima na sauka na ɗaliban wannan makaranta mai albarka. Wanda wannan shine walima karo na shida a wannan makaranta da ake gabatarwa. Zan yi amfani da wannan dama in jinjina ma shi mu'assasi na wannan makaranta, wato Malam Ismaila Husaini, tare da shugaban wannan makaranta wanda yake jagorantanta a yanzu, Malam Abdullahi Muhammad Lawal, da mataimakinsa da dukkan sauran malaman da suke koyarwa a wannan makaranta. Hakika sun ba mu haɗin kai wurin shiryawa da kuma
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu sauraro, barkanmu da waraka, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda aka sani, yau Asabar 3 ga watan 2 2024, Madarisatul Ta'alimul Qur'an take gabatar da saukan Qur'ani na ɗalibanta. Kamar yadda kuka sani, UG Channel ta ziyarci wajen domin ɗaukar rahoto. To yau ta samu shugaban makaranta, za su zanta domin a ji daga bakin shi yanayin yadda al'amari yake tafiya na makaranta gami da ɗalibai da kuma yadda zai. Da farko dai za mu so malam ya fara mana bayani gami da tarihin makaranta, takaitaccen tarihin makaranta.
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wala udwana illa ala zalimin, wal aqibatu lil muttaqin, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, alhamdulillahi, ina farin ciki da wannan ziyara da kuka kawo mana, kuma da wannan rana mai albarka wanda muke gagarumin walima na wannan makaranta, wanda alhamdulillahi wannan makaranta Allah ya albarkace ta, kuma wannan walima karo na shida kenan. Kuma a koda yaushe makarantar nan muna ci gaba sosai, wanda a yanzu kamar yadda muka sani, bayanai ya gabata, wannan makaranta ta kasu gida uku, wanda a wannan babban masallaci da muke gabatar da sallar Juma'a, makarantar nan tana ɗauke da azuzuwa guda 11, a guda tara. Don haka idan muka duba layin Birji, muna da azuzuwa guda biyar a wannan waje. Bayan haka kuma layin Nasara, wanda ake masa lakabi da Jaka Basu, a nan ma muna ɗauke da azuzuwa guda shida. Don haka a haka in kai lissafi zai baka azuzuwa 21. To kuma akalla muna da ɗalibai ƙaranci su ne guda 800. To a koda yaushe da wahala a ci sati ɗaya ba mu samu sababbin zuwa ba wanda suke yin rijista. Akalla a sati za ka iya samun mutum biyar, shida wanda suke yin rijista a wannan makaranta. To alhamdulillah, a koda yaushe muna samun ci gaba, kuma muna da jajirtattun malamai. Makarantar na akalla ta ba shekaru 30 baya, wanda Malam Ismaila Hussein Angomba shine ma mu'assasin wannan makaranta, kuma daga gidan shi wannan karatu tun a Angon Jumare aka fara shi, ga shi kawo yanzu Allah ya sa mu abin albarka, kuma a kullum muna ganin haske. Malamai, muna da malamai wajen guda 25 a wannan makaranta. Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah, wanda a wannan karan kuma waliman da muke ɗaliban sun kai mutum 29, wanda wancan karo na huɗu sai da muka yi guda 63, wannan na biyu na biyar shi kuma ɗalibai 47. To kaga alhamdulillahi muna ci gaba, muna masu farin ciki da wannan. Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine a taƙaice.
To za mu so malam ya ɗan yi jan hankali gami da duba ga yanayin matasa, wasu suna nan suna rayuwa amma ba su damu da al'amari ba. Kowane irin kira zai gare su domin su ma su zo a yi wannan al'amari da su na ilimi, domin a tafi tare a tsira tare?
To alhamdulillah, ƙarin kiran da zan yi akan matasa a taƙaice, Shine lallai matasa muna da buƙatan ku ku shigo mu ci gaba da wannan aiki, wanda in mu ɗin ma da mun bar ma tsofaffi ne ba zai ci gaba ba, wanda mun sani shi kanshi addinin Musulunci matasa sun ba da gudunmawa, magabata kamar Ali bin Abi Talib da sauran matasa. In mun duba tarihi za mu samu gudunmawar da suka baiwa littafin Alkur'ani, addinin Musulunci. Don haka muna ƙara kira ga matasa, karatun nan ba zai hana ka sana'a ba, ba zai hana ka duk abin da kake ba da sassafe ne. Don haka Allah ya sa matasa su karkato ga wannan fahimtar littafi na Alkur'ani, su nesanci shaye-shaye. Ni wannan shine kira na ga matasa.
Shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai sunana Habib Muhammad Unguwan Bawa, kuma ni ne sakataren wannan makaranta da ake kiranta Madrasatu Ta'limul Qur'an wa Tajwid, wanda take Unguwan Bawa ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Alhamdulillah, wannan makaranta ta faro ne tun daga zauren babban malaminmu, shine Ustaz Ismail Hussein Unguwan Bawa, wanda yanzu haka ya kai muna da ajujuwa kusan guda 21, kuma kullum samun ɗalibai muke yi. Kuma makaranta ne da ake yin karatunta da safe. Aƙalla dai iya nisa shine a yi karatu minti 40 zuwa 50. Wannan shine a taƙaice.
To, wani irin nasarori ake samu game da al'amarin ita makaranta ɗin ko ƙalubale haka?
To gaskiya nasarori kan muna samun nasarori sosai, don kullum muna samun sababbin ɗalibai a kullum, kuma muna da rassa kusan guda uku. Akwai nan na babban masallaci, akwai nan na layin Birji, akwai kuma na layin Nasarawa. Wannan su ne nasarorin da muke samu, kuma ana karatu yadda ya kamata. Ƙalubale kuma, daga cikin ƙalubalen da muke samu shine yanayin iyaye. Wajibi ne su sa ma 'ya'yansu ido, tunda makaranta ne wanda ake karatu awa minti 40. To dole maganar latti da fashi, to dole iyaye yana daga cikin ƙalubalen da muke samu. Wani zubin yaran sai an tashi ma kaga suna tahowa su ta wasa a hanya, wasu ba za a turo su ba sai fashi. Karatu kuma baya samuwa cikakke matukan ana samun fashi. To wannan kaɗan kenan daga cikin ƙalubalen da muke samu a wannan makaranta.
Za mu so malam ya jan hankali game da 'yan uwa matasa da kuma sauran 'yan uwa mata da makamantansu wanda suke da daman karatu amma suka zauna ba tare da sun zo sun ci gaba da karatu ɗin.
To gaskiya muna jan hankali musamman 'yan uwanmu matasa, lallai su runguma ilimi, domin ilimi shine gishirin zaman duniya. Annabi ya ce wanda yake son duniya ya nema ilimi, wanda yake son lahira to ya nema ilimi, wanda yake son duniya da lahira to ya yi karatu. To yanzu zamani ne na karatu da ilimi, kuma makarantar nan namu an buɗe ta hadda ajujuwa na matasa, hatta wanda su gama ɗin nan ma to akwai wani sabon sauyi na karatu da za a buɗe musu. To kaga lallai ilimi yana da matuƙar muhimmanci, ɓangaren ilimin addini da kuma ɓangaren ilimin zamani. Wajibi ne lallai mu runguma ilimi. Duk wanda ya san ba shi da makarantar da yake zuwa karatu, to wajibi ne a matsayin shi na matashi ya yi karatu, ya nema ilimi, ya samu makarantar da yake tafiya.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi hamdan hamdan wa shukran shukran shukra. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To a gaskiya mun samu nasarori a wannan shekara fiye da nasarorin da muka samu a shekaru da dama, na daga yanayin yadda su ɗalibai suka fahimci karatu da kuma yadda suka ɗauki karatun, da kuma yanayin yadda ɗalibai suka dinga ba mu haɗin kai a harkan al'amura na karatu. Lallai ɗalibai suna mai da hankali a wannan lokaci duk da yanayi da ake ciki na social media da sauransu. Duk da na manta ban gabatar da kaina ba da sunana kafin in gabatar da jawabi, amma dai a taƙaice wannan shine amsar tambayan da aka fara gabatar min. To sunana dai Aliyu Musa Umar, ana min alkunya da Abu Yusra. To insha Allahu a taƙaice wannan shine abin da zan iya cewa game da nasarorin da muka samu. Game da ƙalubale kuma, shine babban ƙalubalen mu, abokin gaban mu shine fashi da latti, kuma shi yake damun kowace makaranta. To mu ma a wannan makarantar shine babban ƙalubalen mu. Kuma gaskiya iyaye suna da taka muhimmiyar rawa a fashin da yake gudana a cikin makarantu. Saboda haka iyaye su gyara, musamman makarantun addini. Tsakani da Allah iyaye ba su mai da hankali wajen turo yara makaranta akan lokaci, haka kuma ba a turo sai yawanci in babu aikin da za su yi. To wannan gaskiya yana daga cikin kusakuran da suke faruwa a makarantunmu na Islamiyyu. Wannan shine a taƙaice insha Allah.
Za mu so malam ya ƙara jan hankali ga 'yan uwa matasa domin su ma waɗanda ba sa yi su zo su gani su fa'idanci da al'amari ɗin.
Na'am. To ni jan hankali ga 'yan uwana matasa, to kaga ai ni ma matashi ne. Tsofaffi ya kamata a kira su ja hankalinmu ga baki ɗaya. To a gaskiya iya abin da zan iya cewa shine mu ci gaba da riƙo da ilimi na zamani da kuma ilimi na yani addinin musulunci. Saboda sai kana da kaifi biyu tukun sannan zaka iya yaƙan mutum a wannan zamanin. Idan kaifi ɗaya kake da shi, tsakani da Allah ba za ka iya yaƙan mutum ba a wannan zamanin. Sannan kuma shi ɗin zai iya zuwa ya yaƙe ka ta fannin da baka da shi, kamar yadda malamai suke faɗi. To don haka tsakani da Allah mu tashi tsaye, in za mu yi ilimin kar mu ce ne za mu je mu samu na sallah. Mu tsaya mu nema ilimi, kowanne ne mu yi shi da gaske. In na addinin za mu yi, mu tsaya mu yi mai zurfi. Haka zalika idan na bokon za mu yi, shi ma mu tsaya mu yi ilimi mai zurfi. Wannan shine gaskiya kiran da zan ma 'yan uwana matasa, kada talauci ya hana mu karatu. Domin waɗanda ba mu ba sun fi mu talauci, kuma haka suke jajircewa da su da 'ya'yansu da 'yan uwansu da danginsu kuma su yi karatun, su kashe duk abin da suke da shi domin su ga sun gabatar da karatun. To don haka mu ma ya kamata mu sadaukar da kanmu da dukiyarmu da duk abin da za mu tara don ganin mun yi wannan karatun. Wannan shine jan hankali ga 'yan uwana matasa baki ɗaya insha Allahu a taƙaice da ni kaina.
Muna godiya malam, Allah ya saka da alkhairi.
Wato sunana Usman Ibrahim, Anguwan Bawa. Na'am.
Ok, to insha Allah mun ji suna daga bakin wannan malami, Malam Usman. So za mu so mu je wani irin gudunmawa suke ba wa wannan makaranta.
To alhamdulillahi, wannan makaranta kusan in ce ba ma mu muke ba ta gudunmawa ba, ita take ba mu. Domin ita take renonmu ko ta rene mutum muna 'yan ƙanana har Allah ya kai mu gashi wannan lokaci, kuma har ya kai ga mu ma muna karantarwa a wannan makaranta. Har ga ɗaya daga cikin wanda muke karantarwa a cikin makarantan, shi ma ya yaye ɗalibai. To kuma sannan muna karantarwa bayan ita ta yaye mu, sannan mu muna karantarwa muna samun lada. To kaga ashe makarantar ita take ba mu gudunmawa. Ba ta inda mu kawai muke ɗan abin nan ɗan taimakawa da muke dai, to kawai ta karantarwan ne. Amma gudunmawa kusan in ce makarantar ita take ba mu gudunmawa sakamakon aikin lada da muke yi, muna sa ran kuma Allah ya ba mu sakamakon wannan ladan a gidajen lahira kenan, can aljanna insha Allah. Wannan shine a taƙaice.
To in na fahimta dai a cikin nasarorinku, daga cikin ɗaliban da aka yaye sukan zo su koyar a wannan makarantar, kamar kuma kuna daga cikin tsofaffin ɗaliban da makarantar ta yaye kenan.
Ƙwarai kuwa, kafin mu ma akwai wasu, akwai yayyinmu, akwai waɗansu ma kusan yanzu sun zama kusan iyaye a gare mu, duk ɗaliban makarantar ne. Lallai wannan makaranta tana yayan ɗalibai, sannan kuma su zo su sake komawa su zama malamai a makarantar. Yawwa, don misali ga mu muna ciki tun muna ƙanana, tun ba mu iya magana ba ake kawo mu makarantar, gashi yanzu mun zama malamai. Ƙwarai kuwa, mun zama masu ɗan koyarwa dai, amma malamai kan.
To insha Allah. Daga ƙarshe yanzu wani shawara ne malam zai ba ma sauran malamai haka ko makarantu dangane da yadda za su samu nasarori wajen koyar da nasu ɗalibai?
To alhamdulillah, gaskiya ne malami ko in ce sauran malamai, gaskiya akwai ƙalubale cikin karantar da ɗalibai, ƙalubale masu yawa wanda babu lokaci da za mu iya kawo waɗannan ƙalubalance-ƙalubalancen, amma duk mai karantarwa, musamman mai karantar da yara da matasa, ya san akan akwai waɗannan ƙalubale ɗin. To shawaran da zan ba malamai gaskiya, sai an yi haƙuri, sai an yi haƙuri kuma an jajirce. Kada ɗan abu ƙalilan ya sa ka yi zuciya ka ce ka fasa makarantarwan ko ka janye. Sakamakon me? Ka sa kana yi, ka sa a ranka kana yi don Allah. Idan ka sa kana yi don Allah ne, to insha Allahu babu wani ƙalubale da zai sa ka janye daga karantarwar da kake yi. Amma gaskiya karantarwa akwai ƙalubale. To shawara na ga malamai, babban shawara shine haƙuri, haƙuri da yi don Allah. Wannan shine shawara na ga sauran malamai insha Allah.
To daga ƙarshe, akwai wani jan hankali ne za ka yi ga 'yan uwanmu matasa dangane da yadda sun ɗauki al'amarin karatu yanzu ba komai ba, ba su damu da shi ba?
To gaskiya ne, gaskiya mayar da harkan karatu baya to ba ƙaramin ci baya ne yake kawo ma al'umma ba, musamman karatun Alƙur'ani. Na faɗa, na sake faɗa a wurare da dama, Alƙur'anin nan da ake gani, dukkan wani abu na rayuwa yana ciki. Dukkan wani abin da ka sani na rayuwa yana cikin wannan Alƙur'ani ɗin, sai dai idan ilimin mutum bai kai ba. Amma matuƙan kana bincike a cikin Alƙur'ani, lallai za ka samu duk wani abu na sashen rayuwa yana ciki. Shi ya sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shawarce mu, yake cewa duk wanda yake son duniya ya nemi ilimi, wanda yake son lahira ma ya nemi ilimi. To duk wanda kake so kuma, in kana son lahira ne da duniyan duka, shi ma ka nemi ilimi. To Alƙur'ani, duk abin da kake nema na ɓangaren kimiyya da fasaha da ake takama da shi yau a al'umman duniya, wallahi akwai shi a Alƙur'ani. Sai dai idan bincikenka bai kai ba, amma za ka samu. Babu lokaci da mun ta kawo misalai irin wannan ɗin, insha Allah. To wannan shine.